Da sauransu da sauransu, cewa su kalmomi a kowace lugha suna da ma'anoni, sannan tarkibin su ɗin ma yana da ma'anoni. Kuma dole mutum ya kiyaye wannan a kowace luga, ba wai Larabci kawai ba ko Hausa ko kaza. Kamar yadda muka ba da misalai na yadda yake faɗi, kamar wannan mugniya ɗin da ya ce mugniya da sauransu, haka ya saba yana yi kuma baya damuwa. A lokacin ne ya kamata da na yi ita wannan magana din, to sai wani abu ya ɗauke man hankali, sai na shiga cikin wasu abubuwa kamar ya sunan shi, munasabat ko mun ba da misalin wannan da yana cewa mai manasib ko muka ce jam'i ne na mansab, kamar masdar ko masadir, ba haka ba ne? Masdar shine mai masadir ko kamar manƙaba sai ce mai manaqib, ko ba lura ba ko irin haka ne. Kamar da muka ce jam'in mudir shine mai mudara, amir, eh? Umara ko? Ko? To amma shi ba ruwan shi da waɗannan abubuwan. Akwai wata rana lokacin da na haɗu da ambasadan jamhuriyar Ireland a nan Kaduna, lokacin ya gama aikin shi a Nigeria zai koma. To sai ya nemi izini na gwamnati, sai yana zuwa ziyara jihohi Ireland. Lokacin da nake baku mai labarin yaƙin basasa da zu na ka muku Faransa ko, to ita Ireland tana daga cikin waɗanda suke goyi bayan Nigeria a 66 jamhuriyar. Shi sa akwai alaka mai ƙarfi tsakanin Nigeria da Ireland har zuwa yau. Lokacin ya je wurin PMB ma zai tafi, bayan da ya je gurare har da Kaduna, to ya je wurin PMB. PMB ya faɗo wannan magana, koma ku duba ku gani, ba zan karanta ba yanzu saboda ban san ɗaukar lokaci. Amma PMB ya yi ishara zuwa ga wannan cewa Ireland ta taimaki Nigeria a lokacin yaƙin basasa, kuma wannan alaƙa tana nan har zuwa yau, sabanin irin su Birtaniya da sauransu. Sannan kuma hayin suna taimakon Najeriya a wurin infrastructure da abubuwa daban-daban da sauran saka. To ya zo Kaduna, to sai na zama ina daga cikin mutanen da ya gana da su a Kaduna. Kun gane? Amma yanzu kuke jin labari abinda nake magana kan paparazzis da zu in munasaba ta zo, shine sai akwai waɗanda aka gayyata su zauna tare da shi. To daga cikinsu ɗin akwai ni. Ya haɗu da mutane amma a lokuta daban-daban, ba wai a haɗe a wuri ɗaya ba, kowa daban. Ni a matsayin batun addini da kuma batun shi'anci da kuma batun da gingimu tsakanin abin da ake ce ma shi'a da gwamnati da sauransu da sauransu. To saboda haka sai ya gana da ni ne a ɓangare a mimbari a arsashi na addini. Saboda haka sai ya zama akwai wanda yake ba gwamnati shawara ko akan al'amarin addini ne ko masallatai ne, akwai shi ne da Sheikh Almisri, shi shaida ne akan wannan abin da nake faɗi yanzu da kuma ma abin da zan faɗi bayan yanzu. To yana zaune a wurin lokacin da tattaunawa ta yi zurfi tsakanina da shi ambasadan Ireland din, muka shiga cikin batun su Boko Haram da sauransu, sai shi Almisirin Sheikh ya kasa tahammuli, sai ya tashi ya bamu mu biyu. Shi yasa zai wahala ya zama bai tuna ba, saboda ya yi aiki, shi ne ya yi walking out, ya tashi daga wurin ya tafi. To ba wannan nake, abinda nake so in baku labari, ina magana akan luga ne. Da muka zauna sai ya ɗauko katin shi sai ya bani, bai ce man komi ba.
Katin shi kawai ya bani, ko jarabawa yake so ban sani ba. Da ya bani da sunan shi da details shi akan katin, da na kalli katin haka sai na ce Sean. To sai na je ya ajiye zuciya. Ya ce kai ka faɗi daidai. Wallahi ina haka ina gaya muku da excitement. Ya ce ka faɗi sunana daidai. Ce in ba mutane katin nan ba sa faɗin sunan, spelling ɗin shi ne Sean. Kun gane ni? Sunan shi Sean. Na'am? Sunan shi shine Sean. Wannan shine nuktan. Nuktan ita ce, ku saurari, nuktan ita ce wannan, yana mulaza kan a sheikh. Kun gane ko? Sai na kalli katin haka. Sai na ce Sean. Da rubutun da nutsukin sun yi, akwai inda suka yi kama? Dole ne sai ka sani. Kuma yadda su suke yi haka za ka yi, ba wai naka ba. Na shek ya yake yi. Wannan shine munasaba, ita ce wannan. Sunan shi Sean Hoy. To sai na ce mashi Sean. Sai ce kai kai daidai. Ya rasa, ya bai iya riƙe kanshi ba. Saboda yana jin haushi ko duk wanda ya ba yana ce mashi ne, ban san me yake ce, ban san yake kira sunan. Na? Oho, ko siyan ne ko sauransu. Za ku iya googling ku ce, kamar misali ku ce former Irish ambassador to Nigeria daga lokacin wanda ya ritaya, wanda ya bar ƙasa 2018. Wannan labarin da nake baku da kuke ji yanzu, shekarar shi 4, saboda Disamba ya tafi, shekarar shi 3 da rabi akalla. Yanzu kuma nake baku labarin shi. Kun gane abin da nake faɗi? Kuma da wata nukta akwai abin sa nake baku labarin shi din. Sai ce man ya aka kai faɗi daidai? Saboda ba a kiran sunana, duk wanda na bai kiran su, ba a kiran sunana daidai. Kun san inda muke rigima da mutane akan H ɗin ƙarshe a sunana na Hamza ko Muhammad, to irin haka. Sai ce man, "Did you live in Europe?" Ina gaya muku nan, ka zama a Turai ne? Sai na ce no, ba a Kaduna kake magana da ni ba yanzu. Shi ya kai zan ce mashi ne ban sani ba. Saboda lugogi yanda suke haka za ka yi ake yin su. Yawanci ma idan ana so a koya maka wata luga wadda ba taka ba, akan ce ka ajiye ka'idojin luga ka kai. Kada ka dinga kiyasin luga. Wani lokaci akwai ka'idojin mushtaraka akwai, amma akwai ka'idojin da suke sun keɓanci ita lugan ne, musamman lugan Turanci. Ana ba ita ba phonetic luga ba ce, da ma'anin cewa spellings ɗinta ba dole ba ne yake ɗabbaƙuwa a kan nutuk ɗinta. Kun gane ni? To shi ba abin da ya shafe shi. Ko musamman akan sunaye ɗin nan, musamman a suna ana samun matsaloli masu yawa akan suna, sunayen Turawa da mutane suke sama kansu a nan wurin, da kuma mutane ko ba su sama kansu ba suke kira, da 'yan arewa da 'yan kudu din. Akwai wani yana ta ce man Jonathan, Jonathan, good luck. Sai na ce mashi Jonathan. Sai ce Jonathan. Ba haka ake kira ba, ba haka mutane suke faɗi ba. Wani lokaci na san abin da mutane suke faɗi. Akwai matsala sosai a ce ka san daidan kuma ka san ba daidai din ba, kuma kana magana da wanda yake yin ba daidai ba. Ya za ka yi? Wani lokaci ne ma ina cewa Jonathan din ko Naomi, suna cewa Naomi. Kun gane? Ko Deborah, me suke ce mata? Deborah. Wanda suka samu mutumin sunan su ne kuma ba su iya faɗin sunan da suka sa ɗin ba. Iyayen ba su iya faɗi ba.
Ko Arthur, sai su ce maka Ato, Ato. Kun gane ni? To shi Sheik yana yin irin wannan, yana yi a Turanci, yana yi a Larabci, bai damu ba. Kuma duk yan uwa dole haka za su tafi akan abin da yake yi. Muna magana da wani bayan mun yi wancan zaman, yana nan a zaune a nan wurin a yanzu. Ban san ko yana so in faɗi sunan shi ba, saboda haka ba zan faɗi ba. Amma ya mulaza, ya ce ya ba kasa ya gane shi Sheik ɗin cewa wannan sin ne, wannan sad, da munasabat da manasib, da mansab da munasaba. Kamar yadda yake bai ba akan cewa mujarrad ne ko mazid. Kun gane abin da nake nufi? Sun suna da muhimmanci. Kama ne ko aqama, ya ƙumu ne ko yuqimu, kowane da ma'anan shi fa. Ya ƙum ne ko yuqim. Ku dinga ba su muhimmanci. Kun gane abin da nake nufi? Wannan mulahaza ta timma ce da takmila ga wancan da na ɗako lokacin da nake magana akan tafsirin da ya fara yi wanda ya ajiye, da kuma na batun Gadir. To sai.